Rahmatullahi wa barakatuh. Bayan shafe shekara 35 yana aiki, bai iya biya ma yaransa kuɗin makaranta ba, saboda pension ɗinsa 19,000 ake bashi. Saboda haka ina kira ga gwamnati na tarayya da ƙara ma wato 'yan sandan ƙasa pension, saboda baya da komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗan sanda kuke gani na kafa hotonsa, sunansa Adamu Idi. Ɗan sanda ne wanda ya yi wa Najeriya bauta tsawon shekara 35. Bayan ya ritaya kenan ke maganganu kamar haka. Ya ce shi yanzu na haka bai yi biya ma yaransa kuɗin makaranta ba. Dalili kuwa shine gaskiya pension da ake biyan sa bai isa ya biya ma yaransa kuɗin makaranta ba, saboda kuɗin da ake basa na pension bai da yawa. Naira 19,000 ake bashi a kowane wata. Yanzu na haka ya shafe watanni 9 ba biya shi ko sisi ba na pension. Bayan haka ina kira ga gwamnatin Najeriya da su duba su ƙara ba wato polisawa pension ɗinsu, saboda idan sun dawo gida su samu su biya wani buƙatar shi. 19,000 da ake biyan shi ma ya ke wata 9 ma biya shi ba. Saboda haka al'umma, please and please, kuma share da wani bidiyo saboda yi sun da nake sai je. Allah ya ba mu abun yi, Allah kuma ya sa wato gwamnatin Najeriya su gyara wannan pension da ake ba polisawa. Wannan ba daidai ba ne mutum ya yi aiki shekara 35 a ce bai biya ma yaransa kuɗin makaranta ba, yana yin kiran cewa shi aikin gwamnati. To wannan ba daidai ba ne. Please gwamnati, dan Allah ku duba ma polisawan Najeriya da wannan kuɗi da kuke ba su bai yi ba. Saboda haka al'umma, please and please, duk wanda ya koyar da wannan bidiyo ya ni share da wannan bidiyo saboda ya isa gurin gwamnatin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.